Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Mutuwa Dole, kashi na biyu, daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro yana tare da mu a kashi na baya, mun tsaya ne a inda Sarki Kifiyan ya kwarma ihu ya daki ƙasa. Wani baƙin mashi ya bayyana, ya damƙi mashin ya ruga a guje. Shi ma ya tunkari dodon nan yana ihu game da kururuwar maza. Ai da za a yi haɗuwar mutum da dodo. Lokacin da Sarki Kifiyan ya tunkari dodon nan suka yi haɗuwar gaba da gaba, sai suka sarƙe da miyataccen faɗa mai tada hankali. Sarki Kifiyan ya wanzu yana kai ma dodon miyagun sara da suka, inda dodon ya kasance yana mai kaucewa game da kawo mai wawura. Ana cikin wannan artabu ne Sarki Kifiyan ya soki dodon a ƙaton hancinsa. Saboda tsananin zafi da raɗaɗi da suka ratsa sassan jikin dodon, sai da dodon ya saki wani ƙara marar daɗin ji. A fusace ya sa hannunsa ya make Sarki Kifiyan. Sarki Kifiyan sai da ya yi sama sannan ya faɗo, amma saboda tsananin shi'umancinsa sai ya miƙe ya rafka ihu ya nufi dodon nan a fusace. Shi ma dodon ya nufo shi a haukace, suna haɗuwa. Dodon ya kawo ma Sarki Kifiyan wani wawan wawura cikin hanzari kamar na walƙiya. Sarki Kifiyan ya durƙusa a ƙasa, ya sanya gwiwoyinsa a ƙasa, ya bi ta tsakankanin ƙafar dodon, ya sa tsinin mashi ya tsire dodon a 'ya'yan marainansa. Wohoho, dodo ya fasa kururuwa gami da ruri kamar an harba kibiya. Sarki Kifiyan ya miƙe gami da daka tsalle iya ƙarfinsa, ya kafta ma dodon sara a wuya, tuni ya ƙille kan ɗan banza. Kan ya yi sama, sarki ya sa ƙafa ya banke gangar jikin dodon, ya faɗi rica a ƙasa kamar giwa, ƙasa ta burma da shi. Wohoho, ai sai mutane suka tsorata da jarumtakar Sarki Kifiyan, suka fara mar kallon aljani, suka ma ja da baya. Tabɗijan, ai ko da ɗaya dodon ya ga irin kisan wulaƙanci da kisan gilla da Sarki Kifiyan ya yi ma ɗan uwansa, sai ya saki wani irin ruri mai firgitarwa, ya yi wani turza gami da juyi ya karci ƙasa. Jama'a suka firgita suka bazama daji domin neman wajen ɓuya. A tsiyace dodon nan ya tunkaro Sarki Kifiyan, suna haɗuwa ya fatali da Sarki Kifiyan. Sarki Kifiyan ya je ya faɗi, ya yunƙura zai tashi, ina, ai ya makara, domin tuni dodon nan ya damuƙe shi, ya yi sama da ya damfara da ƙasa. Saboda tsananin zafi sai da Sarki Kifiyan ya kwarara ihu. Dodon nan ya ɗaga ƙafarsa mai kama da tushen bishiya da niyyar tatsile Sarki Kifiyan. Dan ƙari, lalle maza suke maganin maza. Saura ƙiris dodon ya take Sarki Kifiyan, amma sai wani dungure game da suran wani kafcecen gatari, ya gabza ma dodon sara a ƙafa, tuni ya ƙille ƙafar dodon. Saboda tsananin azaba sai da dodon ya saki ihu game da ruri yana tsalle da ƙafa ɗaya kamar walƙiya. Sarki Kifiyan ya ƙara tsinke ƙafar ɗayar dodon, ɗaya ƙafar dodon. Dodon ya kife a ƙasa, bakinsa ya ciji ƙasa. Sarki Kifiyan ya haye bayansa ya shiga kafta mar sara. Dodo na ruri game da ƙarajin fitar rai, amma sai da ya yi falle-falle da sassan jikin dodon nan, ya yi kaca-kaca da jini, shi ma ya koma kamar dodo, ya miƙe, jini sai tsiyaya yake a jikinsa tamkar wadda ya fito daga kogin jini. Ai ko da jama'ar Fulanin nan suka ga jan aikin Sarki Kifiyan, baki ɗayansu sai suka furfuto a wuraren da suke ɓoye, suka tunkaro Sarki Kifiyan, inda shi ma ya zuba musu idanu. Ai ko da suka zo dab da shi, baki ɗayansu sai suka mai sujjada. Sarki Kifiyan ya daka musu tsawa, a firgice suka miƙe suka zuba masa ido. Sarki Kifiyan ya ce, "Ku sani ni ne Sarki Kifiyan mai mulkin ƙasar Farisa, lallai ni ba a min sujjada.
Domin ni ba abin bauta ba ne. Sai wata kyakkyawar mace ta gabato kusa da shi, ta kama hannunsa ta sumbata ta ce, ya kai Sarki Kifiyan, lallai ka sani da abin da ya fi sujjada to lallai za mu yi maka, domin waɗannan tsinannun dodanni da ka kashe sama da shekara 40 in sun sai suna kashe mana jama'a. Mun yi iyayenmu, mun gwada iya dabararmu da jarumtakarmu wajen yaƙar su, amma sun gagare mu. Mun gwada tsafi, mun roƙi abubuwan bautar mu, amma duk a banza. A duk lokacin da suka ji yunwa kawai sai su faɗo mana su dinga daka mana wawa, su kashe na kashewa game da tattake na takewa. Tsawon wuni guda suke mana barna, amma gashi kai kaɗai a cikin sa'anni ka raba mu da su. Sarki Kifiyan ya ce, ba komai, lallai ki sani a duk lokacin da bawa ya shiga matsala, matuƙar za ka dinga roƙon Ubangiji to da sannu zai kawo maka mafita. Ya dubi matar nan ya ce, lallai ku je ku yi sujjada ga abin bautanku, domin shi ne ya turo ni gare ku don na muku maganin matsalar ku. Sai ya fito dokinsa ya zaburo a guje, ya zo gaban Sarki Kifiyan ya tsaya. Sarki Kifiyan ya daki fuskar dokinsa ya ce, kai jarumin doki, wai yaushe za ka daina gudun mutuwa? Doki ya haniniya gami da girgiza. Sarki Kifiyan ya ce, to ka sani mutuwa dole. Kawai sai ya tsalle ya haye dokinsa ya yi marƙaimi zai wuce. Sai matar nan ta sha gabansa ta ce, haba jarumin maza, ina zuwa haka ne? Shin ba za ka kwana biyu a ƙauyen mu ba ko don ka huta? Sarki Kifiyan ya ce, ina, ai duniya ba hutu, lallai akwai aiki a gabana. Matar ta ce, jarumin jarumai, ina zuwa? Sarki ya murmushi ya ce, zan je ina zuwa? Matar ta yi murmushi ta ce, jarumin jarumai, ina zuwa? Sarki Kifiyan ya yi murmushi ya ce, zan je baƙin tsauni ne domin in ziyarci boka Kanzul bin Kaful. Dan ƙari ai sai matar nan ta rabka ihu, ta ɗan ja da baya, ta nuna Sarki Kifiyan da hannu, ta ce, tabbas na yarda cewa kai mahaukaci ne. Ta ce, shin ka san balbalin bala'in da ke cikin dajin Surkif, wadda dole sai ka ratsa shi ka wuce, sannan za ka riski baƙin tsauni? Ta ci gaba da magana ta ce, ko ka san fitintunu da masifu da suke kewaye da baƙin tsauni? Ta ci gaba da cewa, to baƙaƙen aljanu da shaiɗanu gami da iblisai masu shan jinin ɗan adam su ne kewaye da baƙin tsauni. Lallai kada ka kusanci dajin Surkif, mutuwa ce a cikinsa da bayansa. Kawai sai Sarki Kifiyan ya kalle ta, a ƙarshe ya bushe da dariya tamkar ya zare, can ya tsuke fuskarsa ya ce, ki sani ni ne ake malakabi da abokin mutuwa. Tabbas mutum ko aljan, shaiɗanu da iblisai gami da miyagun dabbobi, ko da da su zan yi arangama ba zan fasa ba, domin mutuwa dole ce. Kawai sai ya yi ma dokinsa ƙaimi, dokin ya zabura ya fita a guje tamkar walƙiya ya ɓace ɓat. Sarki Kifiyan ya saki linzamin dokinsa, ya yi wani fitar burgu tamkar kibiya, ya runtuma a guje. Dan ƙari ai kamar walƙiya haka ya ɓace. Fulanin nan suka daina ganinsa sai dai ƙurar gudun dokin yake tsala, ƙurar gudu da dokin yake tsalawa. Baya saurara ma wani tudu ko kwari, komai zurfin ruwa haka yake keta shi. Sa'an nan iya girman rami yana tsallake shi. Dan ƙari sai da Sarki Kifiyan ya yi kwanaki 90 yana sheƙa gudu a bisa dokinsa ba tare da ya tsaya ba. Tabbas ba shi da wani buri face ya gan shi a dajin Surkif. Turƙa shi, a kwana na 91 ne Sarki Kifiyan ya hangi dajin Surkif. Wani hargitsatsen daji ne marar kan gado. Dajin yana cike da manyan duwatsu da dogayen itatuwa. Sannan dajin ya kasu gida uku. Yanki na farko baƙi ƙirin yake, jinsa tamkar kabari. Sai yanki na biyu inda yake jinsa jajur kamar rana. Sai yanki na uku wanda shi kuma ya kasance haske kamar rana ta take. A kullum dajin a wannan yanayi yake. Sannan duk yankin da ka faɗa to kuwa ka haɗu da balbalin bala'i. Ko da Sarki Kifiyan ya ƙarasa bakin dajin, Sai dokinsa ya riƙa tsalle gami da tutsu yana yin rimi da haniniya, ya ture shi, sam ba zai shiga dajin Surƙif ba. Ko da Sarki Kifiyan ya ga haka, sai ya dira ƙasa ya bar dokin. Ai ko da dokin ya ji shi a sake, sai kawai ya yi baya da gudu tamkar ya hango mutuwa tsirararta. Sarki Kifiyan ya ɗaga ƙafarsa zai afka cikin dajin Surƙif, kawai sai aka kwarara ihu mai razanarwa. Cik Sarki Kifiyan ya tsaya, sai wata kakkausar murya ta kama magana tana cewa, ya kai wannan ɗan adam mai taurin kai, lallai kada ka shiga wannan daji domin babu komai a ciki sai mutuwa. Tabbas in ka shiga mutuwa za ka yi. A fusace Sarki Kifiyan ya faɗa dajin gami da rafka ihu, ya zare takwabinsa ya ci gaba da tafiya cikin shirin yaƙi. Dan ƙari ai sai baki ɗaya dajin ya ɗau hayaniya gami da darardu ɓaɓatu marasa kan gado. Can sai wata murya ta ce, tabbas Sarki Kifiyan ɗan Safwanu ya hallaka. Kwatsan sai aka saki wani kiɗa game da ruri rugugi tamkar sama za ta faɗo. Dan ƙari sai wani basamudan aljani ya bayyana. Girman aljanin ya wuce misali domin ya yi girman giwa, yana da rafkeken kai, hannaye huɗu da wasu manya-manyan idanu jajur kamar wutar makera. Sarki Kifiyan ya ƙare ma aljanin kallo. Tabbas ya yi arangama da aljanu da hatsabiban mutane, amma bai taɓa ganin halitta mai girma da munin wannan aljani ba. Sarki Kifiyan ya ce, tabbas karo da aljani ba daɗi, amma yau zan kara da aljani. Ya daka mar tsawa yana mai cewa, kai bil adama mai taurin kai, ashe ba a ma kashedi cewa kar ka shigo wannan daji ba? Sarki Kifiyan ya bushe da dariya, ƙarshe ɗaure fuska ya daka ma aljanin tsawa, kai sakare, lallai ka sani ƙaramin tsuntsu shine ke tsoron dukan ruwa, amma babba a ciki yake shawagi. Ya ɗaga murya ya ce da aljanin, shin za ka ban hanya in wuce ko kuma in gwada maka mutuwa dole? Da mutuwa dole. Ran aljanin ya ɓaci, ya kwarma ihu, ya farfalo a guje yana ruri ya tunkari Sarki Kifiyan, shi ma ya kansa suka haɗu, suka kacame da azababban yaƙi tamkar za su cinye kansu. Tabbas Sarki Kifiyan ya san ya haɗu da ƙarfen ƙafa mai wuyar kwancewa, domin tsananin ruwan sara da suka da aljanin ke kaimar sai da ya ruɗe ya kasa mai da martani, da ƙyar ma yake iya kare miyagun hare-haren da aljanin yake kaimar. A haka aljanin ya yi masa lafiyayyen yanka guda biyar. Tabbas Sarki Kifiyan ya jigata domin jiri ne ke ɗibarsa sakamakon jini da ke zuba a jikinsa, amma saboda naci da son cika buri sai ƙara zage damtse yake yi. Can ya kwarma ihu ya daka tsalle gami da yin alkafira sau uku, ya zabga ma aljanin sara a kafaɗa. Tuni ya sauke ma aljanin hannu har ƙasa. Saboda tsananin zafi aljanin ya kwarma ihu gami da kururuwa ya kai ma Sarki Kifiyan wawura. Ya yi sa'a ya damƙi Sarki Kifiyan ya shaƙe shi gami da maƙure shi, ya ɗaga shi sama. Saboda tsananin shaƙa sai da idanunsa suka fito, ya fara ganin taurarin mutuwa. Saboda tsananin wuya numfashinsa ya fara ɗaukewa. Ai ko da Sarki Kifiyan ya ji zai hallaka, sai ya yi ta maza ya zaro wasu ƙananan wuƙaƙe a ɗamararsa. Cikin ƙarfin hali ya kafa ma aljanin nan a idanunsa. Take idanun suka fashe suka tsiyaye. Saboda tsananin masifa aljanin ya yi wurgi da Sarki Kifiyan, ya kama fangan-fangan a daji yana buge-buge, ya kakkarye itatuwa game da tattake namun daji a makance. Tuni Sarki Kifiyan ya yi gaba ya bar aljanin na ta haukansa. Yana cikin tafiya sai ya yi tozali da wani makeken fili fetal a gabansa. Sarki Kifiyan ya gyara ɗamararsa da riƙon takwabinsa da mahinsa domin ya san akwai jarfa. Aiko yana sa ƙafarsa a cikin filin nan sai aka kwarara ihu, wata sarƙaƙƙiyar murya tana cewa, ya ku jama'ar aljanu, Sarki Kifiyan ɗan Safwanu ya faɗa tarkon iblisai, ku afka masa, ku nuna masa bambancin da ke tsakanin mutum da aljan. Ohoho! Ai sai ga aljanu gungu-gungu, jama'a-jama'a kamar tururuwa. Haka suke bulbulwa suna tunkarar Sarki Kifiyan suna ruri gami da kururuwa, makamansu a hannuwansu. Turƙashi, ai sai ya yi watsi da makaman da ke hannunsa Ya ɗaga hannayensa sama yana karanto wasu ɗalisumai daga kalaman tsafi. Kawai sai wani gabjejen gatari ya bayyana a hannunsa. Gatarin har yana wani ɓarɓashin wuta, kamar an zaro shi a wutar ƙira. Sarki Kifiyan ya jijjiga gatarin, ya kwara da ihu, ya kai ma ya yi kan aljanun nan. Aka yi wata haɗuwa ya irin ta mutum da aljanu, aka yi kwaram, yaƙi ya ɓarke, wutar annoba ta kama ci tamkar wutar daji, kamar gobara daga kogi. Haka Sarki Kifiyan ke ma aljanun kisan kiyashi. Duk inda ya juya sai dai ka ga gawarwaki aljanun na zuba kamar dama, kamar rama, kamar kwakwa. Haka Sarki Kifiyan ke tsarge su gami da fashe kawunansu. Aljanun suka fusata, suka haɗu suka yi Sarki Kifiyan rubdugu. Tabbas ya sha ruwan sara da suka, jini ko ta ina zuba yake a jikinsa, amma sai ya ƙara hasala gami da tunzura, ya buɗe ma aljanun ƙofofin musifu da bala'i. Tsananin bala'i, wuta ta tashi a tsakiyar aljanun ta ƙone fiye da rabin aljanun. Suka tsorata suka tarwatse saboda tsananin gajiya. Sarki Kifiyan ya kife a ƙasa tamkar ya mutu, da ƙyar yake numfashi. To a daidai lokacin ne wani ƙaton tsuntsu ya wof ya sori Sarki Kifiyan ya yi sama da shi. Lokacin da ƙaton tsuntsun nan ya sunkuci Sarki Kifiyan saboda tsananin riƙo da tsuntsun ya masa, tuni ya suma a sararin samaniya. Kwatsam wani sanyi da wata iska mai daɗi ta fara ratsa ƙofofin jikin Sarki Kifiyan, sai ya farfaɗo. Ai ko da ya buɗe idonsa ya gan shi a sararin samaniya a hannayen tsuntsu, ai sai hankalinsa ya tashi, ya kwarma ihu, ya zaro wani gatari, ya shiga zabtarar tsuntsun nan a ƙafafunsa. Turƙa shi, inda ka san yana saran dutse, har wuta ce ke tashi duk lokacin da ya sare shi. Shi ko tsuntsun sai sama yake ƙara yi. Sarki Kifiyan ya yi sara har ya gaji, ya saduda. Can suna cikin tafiya sai tsuntsun yake ta da shi ta saman baƙin tsauni, ya keta da shi ta saman baƙin tsauni. Ai ko da Sarki Kifiyan ya ƙyallara ido ya gan shi a wurin da yake da muradin zuwa, sai ya motsa ya fara ƙoƙarin ƙwacewa, amma shegen tsuntsun nan sai ma daɗa riƙe Sarki Kifiyan yake yi. Ran Sarki Kifiyan ya ɓaci, ya kwarma ihu, ya kama sambatu gami da karanto wasu waƙoƙi daga kalaman tsafi. Turƙa shi, tsafi gaskiyar mai shi. Tuni jikin Sarki Kifiyan ya kama sauya kala, ya zama jajur kamar garwashin wuta. Jikinsa har wani tururi yake yi. Wohoho! Ai sai wani miyataccen zafi na masifa ya ratsa ƙafafun tsuntsun nan, ya ji kamar an tsoma shi a cikin narkakkiyar dalma. Ba shiri ya saki Sarki Kifiyan ya ƙara gaba, yana kuwa da ƙarajin wuya. Sarki Kifiyan ya dira a bisa baƙin tsauni. Ai sai ya tsinci kansa a tsakiyar wasu aljanu masu ƙirar jemage. Suka kewaye suna shirin afka masa, kawai sai aka ƙwalla wani tsawa mai rugugi. Cak suka tsaya baki ɗaya har da Sarki Kifiyan, suka maida kallonsu zuwa inda wannan tsawa ke ta fitowa. Ai sai suka yi tozali da wani tsoho yana bisa wani murgujejen tsuntsu. Ko da aljanun suka yi arba da shi, sai suka yi sujjada gare shi suka watse. Tsohon ya ƙare wa Sarki Kifiyan kallo sai ya ce, "Barkanka da zuwa fadata, Sarki Kifiyan. Kai ne mutum na farko da ya taɓa ziyartar fadata." Tsohon ya ce, "Ka rufe idanunka, kai tafiya kaɗan, ka ambaci kalmomin surƙulle sau uku, lallai za ka bayyana a fadata." Tabbas tsafi gaskiyar mai shi. Yana aikata abin da sarkin tsafi Kanzul ya faɗa masa, sai ya tsinci kansa tsakiyar wata ƙatuwar fada mai cike da kayan alatu tamkar masarauta sarkin sarakai. Take Sarki Kifiyan ya ruɗe, ya zama cikakken ɗan ƙauye. Sai ya ji wata murya cikin izza da isa tana cewa, "Ya kai Sarki Kifiyan ɗan Safwan, maza ka samu gurin zama." Ya samu guri ya zauna, zamansa ke da wuya sai Sarki Kanzul ya bayyana, yana zaune a wata ƙatuwar kujera, ya harɗe ƙafafunsa yana riƙe da wata siririyar sanda wadda aka sana'anta ta da ɗanyen zinare. Boka Kanzul ya dubi Sarki Kifiyan ya ce, "Me ke tafe da kai, namijin duniya?" Sarki Kifiyan ya ce, "Na yi mummunan mafarki. A cikin mafarkina na ga manyan masarautu na ƙonewa, duniya tana ci da wuta, 'ya'yan sarakuna na mutuwa, manyan sadaukai na duniya sun ci ƙasa, mutuwa ta yi jarumai maza da mata fyaɗen mata 'ya'yan kaɗanya, ta musu kisan 'ya'yan kaɗanya." Boka Kanzul ya kwarara ihu gami da miƙewa ya kama sambatu, yana cewa, "Tabbas lokaci ya yi da na sama zai koma ƙasa. Lallai wannan ƙarnin zubar da jini ne. Tabbas sai manyan sarakunan duniya sun gurfana a gaban ƙasƙantattun mutane, ƙabila mafi ƙaranci a duniya." A fusace Sarki Kifiyan ya miƙe yana cewa, "Me kake nufi, ya sarkin bokayen duniya?" Boka Kanzul ya ce, "Akwai wasu ƙananan ƙabilu da suke rayuwa a yankin Lakchad, ana kiransu da Yamako. Gabaki ɗaya ba su wuce su 50,000 ba a duniya, amma suna da tsananin ƙarfi da jarumta. Tabbas macen ƙabilar Yamako za ta iya gabza yaƙi da sadaukan aljanu 10,000 ta yi galaba a kansu. To kamar yadda ka yi wannan mafarki, haka ɗaukacin manyan sarakunan duniya suka yi. Sannan fassarar mafarkin shine waɗannan ƙabilu nan da wani lokaci mai zuwa za su mulki sarakunan duniya da ɗaukacin jama'ar duniya." Hankalin sarki ko da jin haka sai hankalin Sarki Kifiyan ya tashi, zuciyarsa ta dugunzuma, idanunsa suka kaɗa suka yi jajir, ya miƙe kama cika yana batsewa, yana wani kumbura yana sacewa. Kawai sai ya taƙarƙare kwarara wani uban ihu wanda ta sa fadan sarkin bokaye Kanzul ta yi girgiza. Halittun da ke rayuwa a bakin tsauni suka firgita. Sai kawai ya juya ya nufi ƙofar fita. Boka Kanzul ya ce, "Ya kai namijin duniya, shin ina zuwa?" Ba tare da Sarki Kifiyan ya waigo ba ya ce, "Zan je inda har in haɗa runduna ta mutum miliyan 2 in je yankin Lakchad in fatattaki ƙabilun Yamako." Ya ɗaga murya ya ce, "Lalle ƙarshen su ya zo." Kawai sai Boka Kanzul ya bushe da dariya ya ce da Sarki Kifiyan, "Kafin ka tafi ya zuwa shirinka, zo ka ga wani shiri da ya fi naka." Sarki Kifiyan ya dawo ya zauna. Boka Kanzul ya nuna wani ƙaton madubi, take wata mahaukaciyar runduna ta bayyana. Tarin mayaƙa ne marasa adadi, sai tsula gudu suke a dokar daji. Sarki Kifiyan ya ce, "Wace runduna ce wannan?" Boka Kanzul ya yi dariya ya ce, "Gamayyar dakaru miliyan 10,000 ne suka haɗa rundunar manyan sarakuna guda huɗu. Yanzu haka sun tunkari yankin Lakchad domin shafe ƙabilun Yamako a doron ƙasa." Boka Kanzul ya ce, "To ni da kai mu zuba ido, shin tsakanin waɗannan runduna da waɗannan tsirarin ƙabilu wa zai yi nasara?" Kash, mai sauraro, mu haɗu a littafin Mutuwa Dole kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari. Shin waɗannan sarakuna waɗanne sarakuna ne, kuma wane mataki Sarki Kifiyan da Boka Kanzul za su ɗauka dangane da wannan matsala? Shin 'yan ƙabilar Yamako ta yaya za su yi nasara a duniya? Mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.